Ɗaukar Fansa kashi na 21, wallafar Fadila Lamido, wanda ni Anti Mimi da ke karanta ma mai saurare a cikin wannan tasha ta Jaruma Hausa Novel. Kar ki soma, babu inda za ta, don yanzu ba mu san manufar shi ba, kuma ai ba yaji ta yi ba, bare mu ce bai biyo ta ba, da kanshi ya kawo ta kuma cikin wasa da dariya ya tafi. Miƙewa mama ta yi ta shige ɗaki, don ita a yanzu ba ta jin ƙaunar Ashmar kwata-kwata, ya fita kanta. Zakiya ma abin ya ishe ta, tunaninta a yanzu bai wuce ya rayuwarta za ta kasance ba. Ummita na yawan faɗo mata a rai, wani lokacin har ta zubar da hawaye. Ashmar kuwa tun da ya koma gida ya samu Aisha da Ramadan sun iso. Faɗin shi ya kira Aisha cikin tsananin damuwa ya fara gaya mata zargin da yake yi wa Ramadan. Zabura ta yi ta miki tare da faɗin, "A'a yaya, wallahi Ramadan ba zai aikata haka ba. Ita Zakiyar ce ta gaya maka Ramadan ne? Aisha, ta yaya za ta gaya min ta san ba ta da gaskiya? Wallahi Aisha, abin na cin raina, abin ya dame ni sosai. Aisha, ina cikin tsananin damuwa. Yaya, gaskiya ka daina zargin Ramadan. Zan iya rantsuwa da Alkur'ani cewa ba Ramadan ba ne, ba zai aikata haka ba. Dan lokacin da ya ji an ɗaura auren ku, godiya ya tawa Allah da bai furta mata kalmar su ba. Wallahi yaya, bata ma san yana son ta ba." Ajiyar zuciya ya sauƙi tare da faɗin, "Shikenan Aisha, zan ci gaba da bincike tunda kin shaidi ƙaninki." "Eh, na shaide shi, dan ba zai aikata haka ɗin da kake zargi da shi ba." Ƙasa ta yi da kai sannan ta ce, "To yaya, wai kai son yarinyar kake?" Wani irin kallo ya mata sannan ya ce, "Sai lallai ina son ta ne zan yi kishi a kanta? Mata ta ce fa, tunda ko har aka ɗaura min aure da ita, ya zama dole in kare mutuncinta." Ɓata rai Aisha ta yi sosai sannan ta ce, "Yaya, ni gaskiya ba na son yarinyar, ba ta yi min ba. Dama Ashraf tuntune yake cewa yar iska ce, ashe ko da gaskiyar shi." Wani irin kallo Ashmar ya mata. "Aisha, ashe baki da kunya? A gabana kike kiran mata ta yar iska? Yaya, ka yi haƙuri, gani na yi tana son ta rikita mana gida." Miƙewa ta yi tare da faɗin, "Amma idan ranka ya ɓaci, ka yi haƙuri." Har ta kusa fita ya ce, "Kuma ban ce miki ki gaya wa Ummi ba?" Tana ƙoƙarin fita ta ce, "Ba wanda zan gaya wa." Duk iya binciken Ashmar akan Ramadan bai ga wani alamu da ya nuna mai zargin shi ba, don haka ya fara tunanin waye yake bibiyan Zakiya. Har su Aisha suka koma, Ashmar na ci gaba da bincike. Ranar da Zakiya ta yi sati 4 da tafiya, Ummi da Ashmar suna zaune a falo. "Wai Ashmar, wannan wani irin ganin gida ne haka? Yau fa kusan satin ta 4 fa." "Ai Ummi, zan je, aiki ne ya min yawa, amma da zarar sun ragu zan ɗauko ta." Wani iri Ummi ta yi, "Ashmar, gaskiya ka canza tunani. Kaga a da bana son yarinyar nan, amma ni yanzu tausayi take bani. A ranar ta zo roƙon abbanku ya baka haƙuri, na ji ta daɗa shiga raina, ko marigayiya ba ta taɓa yin haka ba." Ɗan murmushi ya yi, "Ummi, ai Maryam ba ta taɓa ɓata min rai. Na ji daɗin zama da Maryam sosai, ban jin zan samu mata kamar Maryam. Shi yasa kullum nake mata addu'an Allah ya haskaka mata kabarinta, Allah ya sa aljanna ta zama makoma a gare ta. Amin," Ummi ta faɗa tare da share 'yar ƙwallonta. Shi ma cikin sauri ya miƙe fita. Ko da ya kuma fat ɗinsu kuka yi sosai. Bayan ya gama ne Zakiya ta faɗo masa a rai. Ya kamata na je na ɗauko da dawo da Zakiya, ko dan Maryam. Ya zama min dole ne haƙuri da Zakiya. Da Maryam na raye za ta yi fushi da ni akan Zakiya, ko da kuwa ta san ba ta da gaskiya. Miƙewa kawai ya ɗauki ki ya nufi ɗakin Ummi. Ummi na zo ne inda ya bar ta, shigowan shi kawai ta gani. "Ummi, bari in je in ɗauko Zakiya." Cikin idon shi ta kalla, jawur ta gani, don haka ta tabbatar wa kanta wani tunanin yayi. "Allah ya tsare, kada ka gaida min da mamansu." Sai yamma lilis ya isa, saukowa ya nufi cikin gidan, da sallama ya shiga. Mama ce kaɗai tsakar gidan, tabarma ya gani a shimfiɗe, na haka ya wuce ya zauna, sannan ya shiga gaida mama. A wani iri ta amsa gaisuwan, sannan ta miƙe ta ɗauko mai ruwa ta ajiye a gaban shi. Ganin inda mama ke share shi yasa jikin shi yayi sanyi, ko dan hirar da take jan shi da shi yau babu. Tsiyaye ruwan yayi ya sha, sannan ya ce, "Mama, baba baya nan ne?" "Eh, yayi tafiya." "To ba yau zai dawo ba kenan?" "Eh." Shiru yayi, zuwa can ya ce, "Allah ya dawo da shi lafiya. Ina Zakiya fa?" Juya mama ta yi ta kalle shi sannan ta ce, "Zakiya tana Katsina." "Katsina?" "Eh kawai," mama ta ce ta da shigewa kicin. Sun koyar.
Da kai yayi domin ya tabbatar mama haushin shi take ji, amma kuma me ai ba a tura mai mata wani gari ba tare da izininsa ba. Kin fitowa mama dai har ya gaji da jira ya miƙe tare da faɗin, "Mama, zan koma." "To ka gaida su." Yana fita Zakiya ta fito daga ɗaki tana share hawaye. Ita ma mama a lokacin ta fito daga kicin. Kallon Zakiya ta yi, "Au, don ubanki kuka kike yi? Ko bin shi zaki yi ne?" Cikin sauri ta girgiza kai, "A'a mama, ni Ummita nake son gani." Da kuwa mama ta mata tare da faɗin, "Ƙaniyar ke da Ummita, ina ce Ummitan yarsa ce, ki cire zuciyarki akan yarinyar nan, Allah ne mai rayawa, idan kuma baki ji ba kina tare da ganin wulakanci." Cikin fushi Zakiya ta tashi ta koma ɗaki. Shi ko Ashimar cikin tsananin fushi ya koma gida. Sai dare ya shiga gida. Faɗin Ummi ya nufa. Yana shiga Ummi ta rugo da gudu tare da faɗin, "Oyoyo momi." Bayan Ashimar take ta dubawa, zama ya a kujera sannan ya riƙe hannun Ummi ta ce, "Mominki tana Katsina." Cikin sauri Ummi ta waigo tare da faɗin, "Wajen wa?" "Ummi, haka mama ta faɗa min, wai Zakiya tana Katsina. Na lura mama tana fushi da ni ne. Baka kyauta ba Ashimar, gaskiya ka bata haƙuri ko?" "Ummi, ai bata wani bani dama ba, gashi kuma baba ma baya nan." Shiru Ummi ta yi, zuwa can ta ce, "Gobe za mu koma Ashimar, dan idan abbanku ya ji wannan magana laifin sai ya shafe ni, dan shi bai san cewa har yanzu bata dawo ba." Ummita mannewa ta yi da cikin Ashmar tana kuka, don haka ya shiga rarrashinta. Washe gari bayan tafiyan Ummita makaranta, Ashmar da Ummi suka ɗauki hanya. 12:01 suka isa. Ummi ce ta yi sallama, Ashmar na binta a baya. Fitowa mama ta yi daga ɗakinta tare da amsa sallama. Ganin Ummi ya sa ta ɗan saki ranta ta da faɗa, "A'a, sannan ku ne a gidan?" Baba ma fitowa yana faɗin, "Sannun ku da zuwa Abdallah, sai yau?" So sake yayi tare da faɗin, "Ai na zo jiya baka nan." Gaisawa suka yi gaba ɗayansu, sannan baba ya ce, "Ke Zakiya, kawo musu ruwa mana." Wai ga Ummi ta yi domin ganin ta inda Zakiya za ta ɓallo. Zuwa can Zakiya ta fito ɗauke da ruwa da kofuna ta ajiye, sannan ta gaida Ummi. Bata kalli inda Ashimar yake ba, ta miƙa ta koma ɗaki. Wani irin sanyi Ashimar ya ji a ran shi, don haka ya shiga tunanin anya kuwa ba son Zakiya yake ba. Shi kaɗai ya san farin cikin da ya shiga saboda ganin ta. Bayan sun nutsu, Ummi ta ce, "Jiya ai Ashimar ya zo ɗaukan Zakiya, amma da ya dawo sai ya ce wai tana Katsina. Ta haka na yi tunanin ko kun yi fushi ne, ganin ya kawo ta kusan wata bai zo ɗaukan ta ba." Baba ne ya ce, "To ai ni ban san da labarin zuwansa ba." Karaf mama ta ce, "Ya zo baka nan lokacin kana kasuwa. Ni gani na yi auren nan babu dole, kuma tun farko kun yi garaje. Daga yin 40 kuka ɗauki Zakiya kuka damƙa mishi, babu shawara babu komai, ai sai a tambaye ra'ayin shi. Yanzu ga abin da ya biyo baya." Baba ne ya dakatar da mama tare da faɗin, "Ya isa haka Hadiza." Jiyawa ya kalli Ummi, "Hajiya, ni kaina na yi tunanin ko wani abu ta masa ya tattaro ta ya miƙo mana, don zaman ya yi yawa. Ni ma tun da ya dawo ya ce min ta je Katsina, na ce to zama bai ganni ba, dole na biyo shi. Yau shi abbansu ma ban san cewa har yanzu bata dawo ba." Juyawa ta ta kalli mama sannan ta ce, "Dan Allah ku yi haƙuri, baba faɗi yake, ai ba komai, da Ashmar da Zakiya duka nawa ne. Da ina nan ma da jiya zai tafi da matar shi. Yanzu gashi sun sa kikin ɗauko hanya. Zakiya, maza ki haɗa kayanki." Yaƙi kawai mama take yi, dan dai kawai ta ji kunyan Ummi ne. Haka tana ji tana gani Zakiya za ta koma gidan Ashmar. Ita ta taimaka wa Zakiya ta haɗa kayanta, sannan ta mata faɗa, "Idan kin je ki kama kanki banda shishigi." Zakiya kasa gane maganar mama ta yi har suka yi nisa a mota tana tuna zancen mama. Ummi ce da kanta take jan motar, Ashimar na gaba kusa da ita. Sun yi nisa sosai Ashimar ya karɓe ta. Bayan sun isa gida, Ummi ta raka Zakiya har fat ɗinta, sannan ta fice ta bar su. Ɗaki Zakiya ta nufa bayan ta yi 'yan gyare-gyare, ta yi wanka, ta yi sallah. Ta kula Ashimar ya sauko, dan a yanzu yana kallonta sosai har tana rasa kallon me yake mata. Ko sanda suke tawowa a mota suna haɗa ido, yana kallonta ta madubin mota. Tana cikin wannan tunanin Ashimar ya shigo, harɗe hannuwan shi yayi a ƙirji yana kallonta. Ɗauke ido ta yi daga gurin, ganin kallon ya yi yawa a zuciyar ta ce, "So yake in taka shi kuma ya ce na mai rashin kunya." Ya daɗe a tsaye yana mata kallon ƙurilla. Uffan bata ce ba. Da ta gaji ma da tsarguwan.
Kwanciya ta yi tare da jawo bargo, tana jin fitar shi ta buɗe idonta tare da faɗin, "Wannan wani irin kallo ne?" Bayan Ashimar ya koma ɗaki, sabuwar waya ya ciro a kwalinta, sannan ya ɗauko layin Zakiya ya saka a ciki tare da yin wani irin murmushi. Buɗe murya yi tare da faɗin, "Ni da ni kaɗai zan ɗauki fansata cikin sirri ba tare da kowa ya sani ba, babu ɓacin rai, cikin kwanciyar hankali. Zakiya matata ce, kuma ko dan Maryam zan ɗaukar mata fansa, dan na san inda tana raye sai ta ɗauki fansa ga duk wanda take da tabbacin yana son motsa wa Zakiya rayuwarta." Shiga WhatsApp yayi ya buɗe da nambanta, nan da nan saƙuna suka fara shigowa, sai da duk yawancin groups ne, babu wani private chat da ya shigo. Ajiyar zuciya ya sannan ya fara duba groups ɗin, yawancinsu na addini ne, sai na girki da na kwalliya. Ajiyar zuciya yake ta saukewa. Bayan dogon nazari ya shiga contact, nan ma bai ga wasu sunan barkatai ba, asali ma ba su da yawa, daga namban shi sai na baba, sai ko na antinta da har yanzu bata goge shi ba, sannan na wasu mata wanda yake kyauta zaton ƙawayenta ne. Sosai ya ji nutsuwa na shigar shi, wani irin nishaɗi yake ji, rabon da ya ji irinsa ya kwan biyu. Da daddare ya yi wanka kamar yadda ya saba kowane dare, sai na yau ya ɗan bambanta domin har da turare ya fesa, sannan ya nufi ɗakin Zakiya. Tun kan ya shiga yake jin dariyarsu ita da Ummita. Yana shiga Zakiya ta gintsa fuska, zama yi a bakin gadon sannan ya ce, "Ummita, har yanzu baki je kin kwanta ba?" "Daddy, a nan zan kwana, ba yau Momi ta dawo ba, to sai na yi kwana cikin ɗakin nan, zan koma gurin Ummi." Dariya Ashimar sannan ya ce, "To idan kin koma gurin Ummin, kwana nawa zaki mata?" Hawa jikin shi ta yi ta zauna sannan ta ce, "Rabin falon ta." Dariya yi sosai sannan ya ce, "Ummita kenan, wai ke a dole mai wayo. To ai falon Ummi ya fi nan girma, kuma ta so mu je ki auna ki gani." Cikin sauri ta miƙe tare da jawo hannun shi suka fita, ta ci gaba da mai surutai. A falo suka samu Ummi da Ashraf, na haka suka ci gaba da hira. Zuwa can Ummi ta fara gyangyaɗi, zari ta yi ya kwantar, sai da ya tabbatar baccin ta yayi nisa sannan ya yi wa su Ummi sallama ya fice. Ummi na ganin fitar shi ta ce, "Yau Ummita ba za ta bar ni bacci ba, ta sa ran kwana a can, gashi ya sulale ya bar ta." Murmushi Ashraf ya yi sannan ya miƙe yana ƙoƙarin shiga ɗakin shi yana faɗin, "Idan ta hana ki bacci ki kira shi a waya kawai." Ashmar ko ɗakin Zakiya ya koma, zama ya yi a bakin gadon sannan ya bi ta da kallo. Ita ko bacci ne cike da idonta, jiran Ummita kawai take. Ta so ta tambaye shi amma ta daure ta haɗe gadonta ta kwanta. Gani ta yi ya ajiye wayoyinsa a gefen madubi sannan ya zagaya bayanta yana ƙoƙarin hawa gadon. Da sauri ta tashi zaune tare da faɗin, "Menene? Ba fa ɗakin ka ba ne." Yana ƙoƙarin rufa da bargo ya ce, "Ɗaki na ne mana, daman a part ɗin nan akwai inda ba nawa ba." Sauko da ƙafafun ta ƙasa ta yi, "Aini bacci nake ji, ka je inda ka saba kwana mana, a nan zan kwana Zakiya." "A nan? To me za ka yi a nan ɗin?" Tafiya ta yi can kan kujera ta zauna tana ci gaba da raba ido. Ganin haka ya biƙe yana murmushi tare da faɗin, "Je ki kwanta abinki." Gadon ta koma tare da wayan shi. A ran take cewa, lalle ma wannan yayan me yake nufi? Mijin anti ne fa. Tana kallon shi ya zauna a kujera. Zuwa can bacci mai nauyi ya ɗebe ta. Da misalin ƙarfe 1:30 na dare Ashimar ya lura baccin ta ya nisa, don haka ya miƙe ya nufi gadon bayan ta ya hau ya kwanta. Hannun shi ya miƙa da nufin rungumota, hannun shi na gab da isa jikinta ya ji ƙaran wayar da ya saka layin Zakiya, alama ana kira. Miƙewa ya ɗauki wayar ya ƙura mata ido, baƙuwar namba ce, don haka ya juya ya kalli Zakiya da ke bacci. Bai ɗauka ba har ta katse. Cikin sauri ya yi saving number da ɗaukan fansa. Zuwa can ya sake ganin wani kiran ya shigo, nan ma bai ɗauka ba, sai ma yanke kiran da ya yi. Cikin sauri ya kunna data sannan ya shiga WhatsApp tare da nemo namba ɗin. Gani ya yi ba a fi minti 10 da ɗauka ba, don haka ya ce, "Na san ta yadda zan bullo." Nan da nan ya shiga typing, "Salam, mu yi magana ta nan, na ga kiran amma na kasa magana saboda ba ni kaɗai ba ce. Ina jira fa." Ajiye wayan ya kwanta. Zuwa can ya ji shigowar saƙo. Cikin sauri ya ɗauki wayar ya duba. "Na bisa na ji muryanki Ina son na san halin da kike ciki. Kwanaki da yawa ban ji duriyarki ba. Jinjina kai Ashimar yayi sannan ya fara typing, "Na san zaka shiga wannan halin, amma jin murya na ba zai yiwu ba domin ba ni kaɗai ba ce." Yana turawa ya ga ana typing, don haka ya tsaya jira. "Ki ce kina tare da mai gida Ashimar, ina fatan dai zuwa yanzu kin tara mana kuɗi sosai." "Eh, babu laifi, na ɗan tara." "Ha ha ha, ki ce in shigo gari kenan?" "Eh, za ka iya shigowa, amma ina son ne mu haɗu a guri na musamman, gurin da bai cika hayaniya ba. Ba na son wani ya ganni, bari a kai ma Ashimar labari." "Kar ki damu, ai garin naku akwai guraren shaƙatawa da yawa. Na ji daɗi da na ga kanki ya fara wayewa, kin fara sanin me duniya take ciki. Da sai ki dinga yin abu kamar wata 'yar ƙauye. Karfe nawa za ka shigo, kuma a ina za mu haɗu?" Lokacin da Mashkur ya turo da sunan gurin da za su haɗu, daɗi sosai Ashmar ya ji, domin gurin mutane ba su cika zuwa ba. Hanyar shiga gurin gefe da gefensa ƙaton rafi ne, sai 'yar siririyar hanya a tsakiya. Bayan Ashmar ya ajiye waya, ya juya ya kalli Zakiya, wani irin santa ne ya ji yana ƙara shigarsa. Wato tuntuni mutumin da ke bibiyan Zakiya yake son ya samu daman keɓewa da ita, tun da gashi yana faɗin ta fara wayewa, tun da ta yadda za su keɓe, to yanzu da ya zaɓi haɗuwansu a wannan gurin, me zai mata? Tabbas akwai abin da matashin ke neman yi wa Zakiya, shi yasa ya zaɓi ya kai ta taji Allah dajin Allah. Iwonka banza, dan har sai ka gama zamanka baka san wucewan wani ba. Jiyawa ya sake kallonta tare da tunanin hanyar da zai bullo, yayin da wata zuciyar ta ce ko za ka tafi da ita ne ka fara tura masa ita. Cikin sauri ya girgiza kai tare da faɗin, "Ba na son kowa ya sani, ni kaɗai za ni, tun da garin mutane ba su cika zuwa ba, ba zan sha wahalar ganewa ba." Haka ya kwanta tunani, ya saka wannan ya kwanci wancan, bai iya runtsawa ba har gari ya waye. Babu abin da Ashmar ke sakawa sai tunanin ɗaukan fansa. Shi kanshi bai san me zai mishi ba idan har Allah ya sa suka yi ido biyu. Bai fita a ɗakin Zakiya ba sai kusan ƙarfe 9, sai da ya fita ta samu ta saki jikinta har ma ta je ta yi wanka. A yanzu Zakiya ba ta tunanin ci gaba da ma'amala da Mashkur, domin ita kaɗai ta san wahalar da ta sha lokacin da ya fushi da ita. Sai dai ba ta taɓa jin wai tana son yaya Ashmar ba, amma a cikin zuciyarta ba ta son ɓacin ran shi. Shi ko Ashmar yana makale da waya dakon kiranta minti yana dakon kiranta, amma har kusan ƙarfe 4 bai kira ba, don haka ya fara cire rai da isowan shi. Ƙarfe 4:12 kiran mutumin da Ashmar ya yi wa lakabi da ɗaukan fansa ya shigo cikin wayar. Bai ɗaga ba har ta katse. Cikin sauri ya mai typing, "Ka iso ne?" Ba a amsa da wuri ba, sai bayan minti 18 sannan aka ce, "Eh, na iso my dear, ina gurin yanzu haka." Tun kafin ya sauke wayar ya miƙe tare da ɗaukan kiɗin motar abbansu ya yi waje cikin sauri. Da misalin ƙarfe 5 Ashimar ya isa gurin. Lokacin da yake ƙoƙarin shiga gurin ya ga wata mota mai zafi za ta fita, har ya shiga can ciki bai hango alamar mutum ba, don haka ya samu guri ya tsaya. Daga cikin mota yake ta raba ido. Daga can ya hango wasu saurayi da budurwa suna tahowa, don haka ya ƙara nitsa hanyar da ya ga sun bullo daga wajen. Yana yin kwana kuwa ya hango bayan wani matashin saurayi ya yi wanka iya wanka, sai kwankwabare kafa yake. Fuskan shi Ashimar ya so gani amma babu hali haka saboda ya juya baya. Wayar Ashimar ya ɗauko ya danna namba. Cikin sauri ya ga saurayin da ke gaban shi ya ƙara waya a kunnen shi. Daga cikin wayar wa faɗi yake, "Haba mana Zakiya, kar ki ce min baki samu damar fitowa ba." Kashe wayar Ashimar yayi. Ba minti 5 ya sake kira, still saurayin ya ƙara gani ya ɗaga wayar. Haka Ashimar ya tayi. Da haka Mashkur ya jiyo da jikin shi tare da tsaki. Hannu Ashimar ya sa ya goge idon shi, sannan ya ƙara sauke idon shi akan Mashkur. Wannan ba shine mutumin da ya taɓa ganin Zakiya kwance a ƙirjin shi ba, dama har yanzu suna tare. Lallai ya zama dole ya ɗauki babban mataki akan wannan saurayin. Tashin motar yayi ya bata wuta sosai har sai da Mashkur ya juyo ya kalli motar. Cikin ido Ashimar yake kallon Mashkur, zuwa can jikin shi ya fara rawa, ran shi yayi mummunan ɓaci. Da haka bai san sanda yayi kan Mashkur da mota ba. Mashkur na ganin ya nufo shi ya matse a guje tare da faɗin, Dalla gafara can, wannan wani irin iskanci ne. Gani yayi ya sake karkata kan motar ya kuma nufan shi. Cikin tsananin tashin hankali Mashkur ya sa gudu. Ashimar bai daina bin sa ba har sai da ya ga sun kusan kurewa wajen, sannan ya ja ya tsaya can nesa da motar. Mashkur ya tsaya yana mai da numfashi. Bayan ya ɗan nutsu da ya dake, sannan ya fara tawowa dab da motar ya tsaya, sannan ya ce, "Zakiya, na san ke ce, ki fito kawai, wasan ya isa haka." Shiru ya ji dan haka ya fara kwankwasa windon motar tare da kiran sunan Zakiya. Buɗe motar Ashmar ya yi, sannan ya sako kafar shi ta da kai mai duka a baki. Zara ido Mashkur tare da ƙara kallon Ashmar yana tsananin mamaki, yaya aka yi haka ta faru? Bai ankara ba ya sake jin duka a cikin shi. Ganin Ashmar zai mai illa ya yi ta maza ya miƙe, sannan ya fara faɗin, "Ashmar, tsaya ka ji, ka dakata, zan ma bayani." Ina duka kawai Ashmar yake kai mai, don haka Mashkur ya fara ramawa. Cikin ƙanƙanin lokaci suka jigata, kowanne da rauni a cikin shi. Cikin ikon Allah Ashmar ya kai Mashkur ƙasa, sannan ya sa kafar shi ya take cikin shi tare da faɗin, "Me ya haɗa ka da matata? Me yasa kake neman lalata mata rayuwa? Ka san tana da aure amma kana bibiyanta?" Cikin mawuyacin hali ya ce, "Ashimar, dakata ka ce, ni aiki aka bani kuma kuɗi aka biya ni cewa na yaudare ta." Cikin tsananin fushi Ashimar ya sake kai mai duka a ƙirji. Hannu Mashkur ya sa ya dafe gurin, sannan ya ce, "Ashimar, kar kashe ni, na gaya maka aiki aka bani, ba ni ya kamata kama haka ba, wanda ya sa ni shi ya cancanta kama haka." Mari Ashimar ya wanka mai, sannan ya ce, "Uban wane ne ya aiko ka neman matata? Akan wani dalili? Ni ban san Zakiya ba, ban taɓa sanin ta ba sai ta dalilin ƙaninka. Duk abin da ka gani ya faru a ƙaninka ne ya sa ni, kuma ya bani kuɗi mai yawa akan haka." "Ƙanina ya ce maka ka nemi matata?" "Eh, tun kafin ka aure ta ne ya ce na mata duk abin da na ga dama." Shiru Ashmar ya yi yana tunani, zuwa can ya ce, "Ƙanina, menene riban yin haka ko kuma amfanin haka? Yaushe Ramadan ya samu wannan ɗabi'ar?" Jiya ya kalli Mashkur, "Ya sunanka?" "Sunana Mashkur." "Ka ce ƙanina ne ya saka ka kuma ya biya ka ka nemi matata?" "Eh." "Kana nufin bayan lokacin da na ganku tare kun sake haɗuwa?" "Mun haɗu sosai ma, amma kafin aurenku, don koren nan da za a gaya mata rasuwan antinta tana ɗakina." Runsa ido Ashimar ya, sannan ya buɗe, "Wato har ɗakin ka take zuwa?" "Ba zan ɓoye maka ba Ashimar, mun shaƙu da Zakiya sosai. Ba za ta so ka ba, ni take so, dan ni a yanzu son ta nake sosai, ba na son rabuwa da ita, domin duk wanda ya san wacece Zakiya ba zai so rabuwa da ita ba." "Kana nufin kai ka san wacece Zakiya?" "Ai na gaya maka, ƙaninka ya bani damar na yi komai da ita." Ku duka ne ya sa Mashkur ya kasa ƙarasa abin da ya yi niyya. Idan Ashimar ya rufe, dukan Mashkur kawai yake, duk da cewa Mashkur yana ƙoƙarin guduwa, gani ya ƙure wajen, bayan shi ƙaton rafi ne da bai san iya nisansa ba, kuma har ga Allah Ashmar ya fi ƙarfinsa. Da ya san haka za ta faru da ya ɗebo mutanensa, amma babu komai, akwai ranar ɗaukar fansa. Da wannan tunani ya cakumi wuyar Ashimar. Shi ko Ashimar bai san da ruwa a bayansu ba, da haka ya ci gaba da kaiwa Mashkur duka. Gani ya kawai Mashkur zai faɗa, don haka ya fara ƙoƙarin ƙwace jikin shi yayin da Mashkur ke ƙara janyo shi. Duk iya ƙoƙarin Ashimar na kar ya faɗa cikin ruwan, abin ya faskara domin Mashkur ƙara jawo shi yake. Wani ƙaton dutse Ashimar ya riƙe gam. A daidai lokacin Ashimar ya ji ƙaran faɗawan Mashkur cikin ruwan. Kallo ya bi wajen da shi. Yana cikin wannan halin ya ji dutse da yake riƙe da shi yana girgidi kamar wani ke turowa, don haka ya ɗaga ido ya kalli gurin. To masu sauraron mu, a nan za mu dakata, sai mu ce ku bi mu a cikin shirin na gaba domin mu je yadda za ta kaya. Mun gode.